Cikin bai wata 6, wata 7 dai aka samu wannan nasarorin ba, wanda gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabili, tunda daman shi mai girma gwamna da abin da yake ƙoƙarin yi ya ga cewa alƙawulan da aka ɗaukar ma mutane wurin kamfen an cika wannan alƙawula.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna Radda.
Ko yanzu.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gwagware.
Kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Sako na ɗanye ne ɗan jibiya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir. Sunana Injiniya Sani Magaji Ingawa, kwamishina na ayyuka, gidaje da sufuri. Wannan gwamnati ta mai girma gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, a zuwanta wannan lokaci zuwa yanzu shekara ɗaya da ta zo, ta iske ƙalubale da yawa, kuma alhamdulillahi ta yi rawar gani. Da ta zo ta iske matsalar da aka samu ta tattalin arziki, wanda an samu cewa an samu cire tallafin mai, kuma aka samu cire tallafin dala, wanda ya jawo kunci sosai ga al'ummar jihar Katsina. So abinda wannan gwamnati ta fara yi, ta yi a ƙarƙashin ma'aikata wadda ake ce ma KSTA, hukumar sufuri, wanda gwamna a lokacin ya umarci GM da a tsaya da kuɗaɗen, kada a ƙara akan yadda aka saba ɗauka. So bayan nan shigowarmu an sayi motoci wanda za a ƙara ma ita wannan hukuma ta sufuri don ta ci gaba da tallafa ma al'umma kamar yadda mai girma gwamna ya alkawala. An sai motoci har guda 40 akan kuɗi kimanin miliyan sama da miliyan 60, miliyan 600. So bari tunda ba lokaci in a gurguje in haɗi maku irin manyan ayyukan da ita wannan gwamnati ta yi zuwanta. A wannan gwamnati ta ba da ayyuka na tituna, manyan tituna har guda 10 a ƙarƙashin wani shiri na da ake ce ma Urban Renewal na faɗaɗa birnin tarayya na Katsina, birnin jiha. A wannan ayyuka guda 10 wanda ake ce ma Urban Renewal, an ba da su akan kimanin kuɗi biliyan 74 da miliyan 900, wato dubu miliyan 74 da miliyan 900. A wa'annan ayyuka na tituna ne masu tagwayen hanyoyi wanda sun kama, akwai wadda ake ce ma Eastern Bypass, wadda ta fara daga Umaru Musa zuwa garin 'Yan Ɗaki, amma ta bi ta hanyar Kano wajen tashar Bala, ta ɓilla hanyar Mani wajen Magama Ajuwa, sannan ta wuce hanyar Daura wajen Kawaki har ta isa. Wannan hanya ta gaban hanyoyi ne. Kuma akwai hanya wadda ta tashi daga 'Yan Ɗakin ta biyo ta wannan gari da ake ce ma Shinkafi, ta zo Ƙofar Sauri. Sannan akwai titi wanda ya tashi daga round about na Water Board, GRA Water Board, wanda ya isa har masallacin sarki, round ɗin masallacin sarki. Akwai titi wanda ya tashi daga nan bayan CPS ya tafi Ƙofar 'Yan Ɗaka, ya bi ta prison kenan. Akwai titi wanda ya tashi daga round ɗin shi babban masallacin ya kai round ɗin Kidis, ya wuce har zuwa round ɗin WTC. Akwai titi wanda ya tashi daga Mobil ya bi ta 'Yan Ɗaki, ta Rafin Daɗi, Zuwa round ɗin KSTA har zuwa round ɗin Batsari. Sannan akwai titi wanda ya tashi daga round ɗin shi babban masallacin, wanda ya isa ya bi ta Greenhouse, ya je inda ake cema underpass. Sannan akwai extension na su daman tagwayen hanyoyi ne, kamar hanyar nan da take wajen Barhim, wadda ta tashi za ta isa zuwa ita wannan hanyar da za ta ɓillo ta Eastern Bypass, wadda za ta ɓillo wajen Magama Ajiwa. Sannan akwai hanya wajejen Air Force wadda ta tashi daga nan, ita ma za ta isa har zuwa wajen 'Yan Ɗaki, ta haɗe da wancan titin na bypass. So akwai wani titi wanda shi lokacin mai girma gwamna wanda ya wuce, Masari, shi ya ba da aikin, amma aikin ba a fara shi ba, ba a ba da kuɗin aikin shi ba. So wannan gwamnati ta sanya shi cikin wannan ayyuka na faɗaɗa gari, wanda ya tashi daga Ƙofar Soro zuwa Ƙofar Guga. Kuma da aka tashi ɗan yi ma aikin kwaskwarima, an haɗa da titin Galadanci wanda ya tahi gidan wannan hanyar gidan Ciroman Katsina ya ɓillo CPS. Wannan hanyoyika su ne guda tara ƙarƙashin Urban Renewal, sai kuma waccan ɗaya da aka ƙara da ita ta Ƙofar Soro Ƙofar Guga. So sannan mai girma gwamna, akwai ayyukan da aka yi da dama na gyare-gyare na ma'aikatan gwamnati da gidajen gwamnati. Wannan gwamnatin ta zo ta iske gidajen duk sun lalace, to an saka kuɗaɗe da yawa wanda aka yi gyare-gyaren nan, wanda wannan gyaran duk ƙarƙashin wannan ma'aikata ne. Sannan akwai abin da aka yi a hukumar can ta Kasarota, wanda mai girma gwamna ya ɗauki ma'aikata don inganta ita wannan hukuma har mutum 304 wanda aka ba training, wanda za ku tabbatar da haka cewa mai girma gwamna ya je har ya ƙaddamar da wannan abu, ya aka yi parade, aka yi komi, an yi posting ɗin mutanen zuwa ƙananan hukumomi da dama don kare haɗura da kuma kiyaye da dokokin hanya. So ina ga a taƙaice kusan manya-manyan ayyukan da aka yi kenan. Sai a wajen ita wannan hukuma ta wannan ta Katsina Housing Authority. Yawwa, to ita wannan hukuma tunda muka shigo mun iske babu wani document tsayayye wanda za a rinka amfani da shi, policy kenan. So ana nan ana ta ƙoƙarin yadda za a yi policy ɗin don a samar ma mutane da ingantattun gidaje kuma masu arha. So amma duk da haka nan gwamnatin bata tsaya a nan ba, ta yi ƙoƙari ta samar da gidaje, nemo gidaje a ƙarƙashin Federal Housing, Ministry of Housing, wanda mai girma gwamna ya samo gidaje har guda 1,000, wanda yanzu haka an ba da hilin da za a fara guda 250 a ƙarƙashin gwamnatin Tinubu.
To yanzu injiniya, da waɗannan abubuwan kenan, kana ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu zaɓen da al'ummar jihar Katsina suka yi wa Malam Dikko Umar Radda?
To alhamdulillah, kwalliya ta biya kuɗin sabulu, saboda in ka dibi da shi kanshi dukkan wannan ayyukan da aka yi a cikin, ba cikin shekara ɗayan ma aka yi su ba. Tunda an shigo gwamnati akwai shirye-shirye, an san mulki, gane yadda abin yake duka. So an duka wannan cikin bai fi wata 6, wata 7 dai aka samu wannan nasarorin ba. Wanda gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabili, tunda daman shi mai girma gwamna da abin da yake ƙoƙarin yi ya ga cewa alƙawulan da aka ɗaukan ma mutane wurin kamfen an cika wannan alƙawula. To kuma bisa turba haka ake, alhamdulillah.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim.
A Allah hakika babu abin da zan yi ma Allah sai godiya akan bayanukan da mai girma honorable commissioner ya, saboda dama mu ai abin bai ba mamaki ba, saboda duk abin da aka ce mai girma gwamna ya yi a jihar nan, to dama mutane sun expect sama da hakan ma, saboda ai mu mun riga mun san dama jihar ce a gaban shi. Shi Malam Dikko Umar Radda radiyallahu ta'ala anhu, kowa riga san cewa dukkanin abin da ke cikin zuciyar shine ya za a yi al'ummar jihar Katsina su ji daɗi, ya za a yi jihar Katsina ta gaba. To shine wannan target din shi. To kuma dama duk mutum irin wannan halin, to insha Allah za ga Allah na haɗa shi da abokan aiki na gari, saboda dama an ce faɗa min waye abokin ka sai faɗa ma waye kai. Inda zaka tabbatar da kana da mutane zaka jawo su aiki da su, mutane na gari, to insha Allah za a tabbatar cewa komai an yi shi saman tsari, kuma an yi shi kan ka'ida, kuma saman doka, kuma an yi shi domin ya za a ciyar da garin gaba. Saboda shi Malam Dikko Umar Radda mun riga mun san ƙoƙarin da yake yi a wasu wuraren. Misali yanzu idan ka ɗauka abin da ya faru a wannan satin da ya gabata na ya za a yi wurin gyara siyasa ita kanta, na yanda aka rinka consensus na zaɓukan ciyamomi na ƙananan hukumomi da kansuloli, ai abubuwa ne aka zo aka yi su bisa adalci, wanda aka shimfiɗa su akan faifai, kuma jama'a sun gamsu, sun nutsu da salon jagoranci da shi kan shugabanci na mai girma gwamna. To don haka mu babu abin da za mu yi Allah sai godiya. Yanzu idan ka ɗauka jiya mai girma gwamna ya taro wanda za a samar ma, za a koya ma injiniyoyi mutum sama da 3,000 kanikanci. So ka diba irin mutanen da ake ɗauka ana sama masu wurin ayyuka. So kaga wannan ba abin da zai kawo illa rage shi kanshi wannan ta'addancin da ke faruwa, ai yana da silla ne da rashin abin yi. So ma dama an sama ma mutane hanyar samun abincinsu, to insha Allah za ga al'amuran suna raguwa, kuma ana ƙara samun sauƙi, jama'a suna ƙara samun madogara, ma'ana inda za su dogara da shi. To kaga babu abin da zan yi Allah sai godiya, saboda dukkan wannan abun da mai girma ke yi ai ba dabara shi bace ba, ba iya shi bace ba. Dama karan fara lokacin da zai fara takarar ya riga ya roki Allah subhanahu wataala cewa idan al'amarin da yake nema Allah ba za ka shiga cikin al'amarin ba, to Allah kar ka bani. To kaga tun da Allah ya bashi, to Allah zai shiga cikin sabga, kuma Allah ya shiga cikin sabgar tamu, saboda mu mun samu nutsuwa, kuma jama'a gari suna faɗa, wanda duk inda zaka zauna zaka san haɗin Alasan barka sun gode ƙwarai da salon shugabanci na mai girma gwamnati da jagorancin da yake a jihar nan, saboda ya riga ya dora komai saman faifai, kuma duk abin da yake yana yin shi ne ya za a yi jihar Katsina ta ci gaba, ya za a yi kawo mutane zaman lafiya. Za ka ga shi kan shi bai da natsuwa, bai zama, kullum yana wurare zuwa wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa, wurin neman ya za a je samu partnership da intervention, ya je samu mutane za su zo su taimaka ma jihar a ɗaga jihar ta gaba. So dama kuma magidanci ai ka san ba zai zo ya zaune gidan shi ba. Ka'idan da ga magidanci na kirki tun da safe ya tashi ya kama hanya ya fita neman abinci. To haka mai girma gwamna yake, saboda zaka ji mutane suna ta complain cewa mai girma gwamna yana yawo bai zama, ai ba za ka yi zaune ba dama. Dukkan wanda aka ba shugabanci, jama'a suka ba shi mandate, to ai ya sa ya tabbatar da cewa lalle al'umma suna expecting alkhairi daga wurinka. Dan kai kuma zama bai ganka ba, dan ka riƙa tashi ka riƙa tafiya wurin mutane wanda za su kawo jihar ci gaba, su kawo gudunmawa, mai hannun jari ya zo su kawo hannun jari, mai iya taimakawa ta ɓangaren ya za a samu sauƙin tsaro su ba da gudunmawarsu. To don haka mun gode ma Allah subhanahu wataala, kuma muna roƙon al'ummar jihar Katsina su ci gaba da mai wannan gwamnati mai albarka addu'a. Ubangiji Allah ya shiga cikin hizogarta, Allah ya kama mai girma hannun mai girma gwamna ya kashi akan daidai. Dukkanin ƙoƙarin da yake na kawo ci gaba, Ubangiji Allah ka dafa mashi, inda kuskure suke Allah ka canza shi ya koma daidai. Assalamu alaikum.
Kayi mun gani.
Malam Dikko gwamna